Kuma ya bi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma kaga tsoho ba natsuwa, yana ta kiɗa yana ta rawa, wai kuma addini yake yi. Wanda koda a ce ba aya ba hadisi, lafiyayyen hankali bai kamata a ce tsoho yana wannan ba. Tsoho kuma kamar natsatse, kamar in ka kai shi Saudiya zai yi limanci, ga rawani, ga alkyabba, ga komai, amma da an kaɗa masa ganga kuma zai zullo ya rawa. Kuma inda yafi komai takaici, a rasa inda za a yi kiɗan kuma sai a masallaci. Shi yasa ina mamaki wai ɗan ɗariƙa ya rinka magana girmama annabi, musamman ɗan Ƙadiriya. Yana kiɗa fa yana kiran sunan annabin, yana tsalle, yana tumuwa, yana ihu. To wai wannan shine girmamawa. In an yi magana sai su yi ƙarya su ce wai ai malaman su in an zo karanta ayoyin da suke magana akan annabi wai ƙasa ƙasa ma ake da murya. Su da suke kaɗa ganga fa, sunan annabin da ka kira lokacin da ka kaɗa ganga shi ba sunan annabi ba ne? Kuma wace aya ce ko wani hadisi ne ya ce idan an zo karanta wata aya a Ƙur'ani ai ƙasa da murya? In dai magana kake akan girmama annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah shi ya karantar da Qur'anin nan, daga bakin sa sahabbai suka ji, sun rawaito mana cewa akwai wata aya da in ya zo yana ƙasa da murya wajen karanta ta. In kana nufin la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, wannan ba a karatun Qur'ani ake nufi ba. In za ka yi magana da annabi baki da baki, to kai ƙasa da murya, kakka yadda muryarsa taka tai sama da tasa. Wala tajharu lahu bil qawli, ba bil qira'ati ba. Amma mutum zai zo yana kiran sunan manzo Allah tsararsa, yana kada ganga, yana ihu, yana rintuma, kuma shi wannan mai girmamawa ne, girmamawa irin ta garinsu, amma ba irin ta addini ba. Da haka malam ya ce wastihbabu ta'jilil musafiri ila ahlihi ba'da qada'i shughlihi, kuma ana so matafiyi ya gaggawar komawa gida da ya gama abin da ke gabansa. Da ka gama shugulinka to maza ka dawo gida. An gane ko? Wannan mustahabbi ne. Lagos ka je za ka yi wani abu, to da ka gama dawo gida. Abuja ka tafi za ka yi wani abu, da ka gama dawo gida. Duk inda ka je don yin wani abu, to da ka gama mustahabbi shine kai maza kai me? Ka dawo gida. Wannan shine abin da sunna ta koyar, kamar yadda za mu karanta insha Allah ta'ala. Kalmar shuguli kaga kalma ce ta larabci, amma Bahaushe yana amfaninta da haka, da shagali da sha'ani duk asalin su larabci ne, amma Bahaushe yana amfani da su da lafazin su da ma'anar su duk irin na larabawar. In aka ce wane yana cikin shagali, daidai yake da Balarabe ya ce huwa fi shugul. An gane ko? Inna ashabal jannati al-yawma fi shugulin fakihun. Allah ya ce ‘yan aljanna a wannan rana suna cikin shagali. Da kaji an ce shagali ko hidimar jama'a kenan, a shiga nan a fita can, a sa wancan a cire, a ɗora wannan tukunya a sauke. Dan Allah ya fito maka da abin ƙarara ya ce hum wa azwajuhum fi zilalin alal ara'iki muttaki'un. Kaga fi shugulin, shagali dai da ka sani na Bahaushe. To haka nan sha'ani ma, in an ce wane yana cikin sha'ani, ma'ana yana cikin hidima da hada-hada. Sai Allah ya ce yas'aluhu man fis samawati wal ardi kullu yawmin huwa fi sha'an. Halittar sama da ƙasa suna tambayar Allah, suna roƙonsa a kowane lokaci. Allah cikin sha'ani yake. Amsa addu'ar wancan, biyan buƙatar wancan, ɗaukaka wancan, ƙasƙanta wancan, ba wancan lafiya, ɗora wancan cuta. Kulla yawmin huwa, kowace rana Allah yana cikin sha'ani, sha'ani irin nasa. Dai kalmar sha'anin ita ce ta larabci, ita ce kuma ta Hausa. Shine Allah madaukakin sarki ce likulli mar'in minhum yawma idhin sha'anun yughnihi. Kowane mutum a wannan rana ta alkiyama sha'aninsa ya ishe shi, kowa ta gabansa yake. To daka wastihbabu ta'jilil musafiri ila ahlihi ba'da qada'i shughlihi. Ana son matafiyi yayi sauri ya dawo gida wajen iyalinsa da zarar ya gama abin da ke gabansa, ma'ana shagalin da ya kai shi inda ya je. Hadisi mai lamba ta 1251, hadisu Abi Hurairah radiyallahu an, hadisin Abu Hurairah Allah ya kara masa yadda, Anin nabi sallallahu alaihi wa sallam, daga annabi sallallahu alaihi wa sallama kala ya ce as-safaru qit'atun min al-azabi, tafiya wani yanki ne na azaba. Yamna'u ahadakum ta'amahu, tafiya tana hana ɗayan ku cin abinci. Wani in yana halin tafiya baya iya cin abinci. An gane ko? Ko dai saboda babu abincin, ko kuma saboda babu natsuwar a ci, ko kuma saboda ga abincin amma bai saba da cin irin wannan abincin ba. Kana ji kana gani, kana jin yunwa amma ba za ka iya ci ba. Bana mantawa farkon zuwan mu Sudan, ranar da muka sauka a Sudan aka kawo mana wani abinci sunansa ful Sudani. Wani abinci ne na wake irin nasu. Wallahi muna ji muna gani da yunwa muka kwana. Mu muna ganin an girmama mu, an sauke mu hotel, babban hotel, duk aka kawo mana wannan abincin, amma haka muka jabe musu kayan su. Da ba mu saba cin sa ba. Wake, fatan wake ne da mai, a sa masa yankakken abin nan ganye. Wani lokaci ganyen bushashe ne, gari za a baɗa, kamar ka ce kuka haka. Kuma a zo a yanka masa ƙwaifa, dafaffen ƙwai kuma a sa a kai. Sannan a kawo wani abu da suke ce da shi ɗahaniya da kuma ɗa'aniya. Shi ɗahaniya kantu ne mai gishiri, za a dake shi kuma mai sukari kai, sukarin coyi. To sannan kuma ita ɗa'amiya ita kuma ƙosai ce, sannan a kawo ƙosai kuma a marmasa a kai. To kai ka san mutumin da ya bar garin tuwo da miyar kuka ya je ya tadda wannan, ai ka san kan asaba za a wahala. To haka kwana ɗaya kwana biyu muna ganin fa kamar tuwo zai dawo, ashe tuwo ba zai dawo ba. Dole muka yi saranda muka koyi cin ful. Sai gashi kafin mu dawo mun saba da shi sosai. Bahaushe ya ce abincin wani guban wani. Da haka manzo Allah yana fayyace mana me yasa ya ce mana tafiya yanki ce ta azaba. Daga cikin kalubalen da ake fuskanta a tafiya, gagarar cin abinci, ko dai a rasa abincin, an gane ko? Ko kuma ga abincin amma ba kuɗin ci, ko babu natsuwar ci, ko kuma ba a saba cin irin abincin ba. Shine yamna'u ahadakum ta'amahu, tafiya tana hana ɗayan ku cin abincinsa, wa sharabahu, da shan abin shansa, wa naumahu, da bacci. So da dama in kai tafiya zaka taro gajiya, abubuwa sun hana ka bacci, babu kwanciyar hankalin da za a yi baccin, babu natsuwa, sai ka dawo gida sai ka zo kai ta ramuwar bacci. To shi yasa aka ce maza da ka gama abin da za ka yi ka dawo gida, dan kada rashin baccin yayi yawa har wata cuta ta shige ka, dan kada rashin cin abincin yayi yawa har wata cuta ta shige ka. Da ka gama dawo gida. Da haka manzo Allah ya ce fa idza qada nahamatahu, idan ɗayan ku ya gama biyan buƙatarsa da abin da ya kai shi inda ya je, falyu'ajjil ila ahlihi, to ya gaggawa dawowa gida wajen iyalansa. An gane ko? Wannan hadisi yana cikin Sahih Bukhari, yana cikin Sahih Muslim. Imam al-Bukhari ya fitar da shi a Kitabul Umra, babu safari qit'atun min al-azab. Imam an-Nawawi yake cewa da manzo Allah ya ce as-safaru qit'atun min al-azabi yamna'u ahadakum ta'amahu wa sharabahu, sai ce ma'anahu yamna'uhu kamalaha wa ladhizaha, yana hana ka ka sake ka ci abincin da kyau. Wani lokaci akwai abincin cin, amma duk mai hankali da wayo baya zagewa ya cika ciki a halin tafiya irin yadda yake cika ciki a zaman gida, saboda gudun me? Bacin ciki, bacin ciki. Matafiya sun san wannan. Duk mai yawan tafiya zaka ga jakarsa baya rabuwa da magunguna, musamman maganin bacin ciki. Dan cikin abu mai sauƙi da kake gamuwa da shi a halin tafiya shine cikin ka ya ɓaci, cikin ka ya sake. Ana mota a ce ciki ya lalace. Kana tafiya kai ne cewa da Allah in an samu waje a tsaya, in an samu waje a tsaya, dukka damu mutane. An ce wani ana tafiya sai cikinsa ya lalace, ya ce wa direba a tsaya fa, shi kuma direba ya ce ba zai tsaya ba, wajen ba kyau. Ya ce direba a tsaya fa, ya ce wallahi ba za mu tsaya ba, hanyar ba kyau. Can dai mutumin nan ya motsa ya motsa sai direba ya ce me ya faru, ya ce na ɗan rage. Ma'ana ya yi a wando.
Da haka Imamun Nawawi ya ce abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake nufi yamna'uhu kamalaha, sakewa a.